Ta ce ta kawo ba ɗalibai bashi. Ni a nan garinmu, a local government ɗinmu, a unguwarmu, a nan Kano, ni ban ji wanda aka ba ba, da Allah ina cigiya. Amma da mara gwamnati ce ta ba, in ta ba a wasu shiyoyin, wasu ɓangarorukan na ƙasa, ba zan musu ba, amma ni a Kano na ce a buga mun a ce ga yaran da suka amfana daga Kano. In an buga sunansu ba kawai a ce 'yan Kano ba, a ce Musa Ahmad Ajingi, gari kaza a Ajingi, Ahmed Ahmed, unguwar Adakawa da ƙaramar hukumar Dala Kano. Ba kawai ka zuba suna ka ce 'yan Kano ba, ka sa in case ai in sun karɓa sun rubuta ma sunan unguwarsu.
Tunda dole sai an sa.
Yawwa, da sunan garinsu. To haka za a buga ne sai in gamsu cewa 'yan Kano sun samu, 'yan da local government ƙaramar hukuma ta sun samu, 'yan unguwata ta Sanka sun samu. Amma in ba haka kai ba, ya za in fahimta?
Kana nufin mutanen Kano ba su samu tallafin karatun ba?
Na ko ina ma ni ban gani ba, sai dai an ce wani ɓangare aka ba, amma na ko ina ɗin a buga mana wannan kamar yadda na faɗa. In aka buga kamar yadda na faɗa shine zai baka tabbacin an ba. Misali yanzu ɗauki kuɗi da ake ci ana raba mutane yau shekara 9 da wata 6. Ai har yanzu muna cewa a buga sunayen wanda suka amfana da unguwanninsu da garurukansu. Shi da abin da gwamnatocin guda biyu ba sa so su buga mana. In sun buga suka ce wani daga waje kaza, unguwa kaza, gari kaza, ƙaramar hukumar kaza, jiha kaza. Kaga yawan wannan wajen sun buga ne su a mu ba mu da wani a nan. An ce wani ɗan waje kaza ne, to wani ba wajen mu yake ba.
Kamar haka ma zai ba da adadin mutane.
Wanda ake ba Da ma an ce an ba wanda wataƙila sanatoci ne suka kai sunayensu, yan Masar tarayya ne, gwamnoni ne, ministoci ne, daraktoci ne, babunan sakatare ne, kansiloli ne suka kai, ko ciyamomi na ƙaramar hukuma ko masar jiha.
An buga.
Ba za ka yi abun nan ba, amma dai an buga kowa zai gani cewa an yi. Amma in baka yi haka ba za ka ce ba. To zai haka shinkafa ce ake sayarwa, ake cewa yanzu kwananta 4,000 da wani abu ne in za ka siyo ta a Tudun Wada. Wake ana cewa 5,000 da wani abu. To ina za a da damuna, damunan ma tsakiyar damuna, wanda dukkanin sun damuna ta kama farashin su ƙasa yake yi, saboda abubuwa da za a ci maimakon su sun shigo. To amma sama suke yi. Kai kuma kana cikin ɗaki mai sanyi, mota mai sanyi, ofis mai sanyi, hanya mai sanyi da kake bi ka je inda za ka, kana cewa abubuwa suna kyau. Kaga akwai yaudara.
To amma batun da shi shugaba Bola Tinubu ya yi a jiya a lokacin bikin samun 'yancin kai ɗin, ya ce ya san dukkanin halin kunci da 'yan Najeriya suke ciki, kuma su yi haƙuri, gwamnati za ta samar da gyara, talakan Najeriya samu sauƙi a kan halin da yake ciki. Shin ba za a gamsu da wannan batu ne ba, za a gani lokaci?
Ba ne, ba na son za su gamsu da shi. Saboda daga hawansa zuwa yau, misali ɗauki wata 2 baya, ba shi ba ne aka yi zanga-zanga, ya ce zai bayani? To wannan bayanin da ya cewa ya haƙuri ya na sani, zuwa yau me ya canja? Canjawar shi ne abin da ake saya ₦100 ya koma 102 ko da 5 ko da 10, shi ne canja. Ma'ana wahala in 10 ce ta koma 12. Sannan kafin wannan lokacin, wata 2 kafin a yi wannan zanga-zangar, gwamnati ta ce ta janye harajika da take caja na fito za a soka a shigo da su, ba sai an biya haraji ba don kaya su yi sauƙi. Ina fatan ka fahimce ni. Daga wannan lokacin wajen wata 4 zuwa yau, kayan suna shigowa ne? An daina ɗaukar haraji?
Ga batun shinkafa.
Ita shinkafa da ke da kayayyakin da suke shigowa.
Wanda za a sayar wa ƙasa a ce dubu naira.
Kamar shi kuma wata 3 da kuma lokacin da aka yi zanga-zanga, yana daga cikin alƙawarin da aka yi, zuwa yau wata 2 da wani abu, da aka ce 40,000 za a sayar da 'yan ƙasa. An zo ana sai musu 40,000 ne, ko kuwa mu Kano mutum miliyan 20 da wani abu ko kuma mutum miliyan 15 zuwa 20, mota 2 aka kawo mana ko mota 20 A madadin wannan, sannan suwa aka ba kwano-kwano za a bayar a Kano. A Kano za ka ba ta rabin kwano-kwano ba. Ita za ta canja yanayin bala'in da ake ciki na talauci da yunwa da duk abubuwan da ka sani wanda mutane suke wahala a cikinsu.
A fahimtar ka, idan kamar wata masu kallon mu za su gane, zai iya muƙaddara cewa wannan Mukhtar Zagora, a hasashenka ko a tunaninka ko ra'ayinka, da an bar gudanar da wannan bikin an yi wani abu da kuɗaɗen da aka ware domin kaddamar da bikin kenan ko ba?
A'a, to dama wannan bikin kuɗin da ake kashewa misali na gwamnati, ai tun da ake Najeriya ma ba a buƙatar kuɗin da ake kashewa, bare kuma a wannan lokacin. Bari in gaya ma, da yanzu ka je ka bincika ka ce da Allah nawa aka kashe kwamitin Akume.
Shi sakataren gwamnatin?
Eh, shi sakataren gwamnatin tarayya shi ne farko ya ci IUPA, ya ci yana ministan Abacha, yana ministan Abacha. Kuma da aka zo ya gwamnan Benue ta yi Obasanjo ta farko da ta biyu, kuma ya shiga Senate, ba baƙo ba ne a siyasar Najeriya, kuma ya sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya. Kwamitin da aka kafa shi, in ka je aka gaya ma kuɗin da aka kashe, wannan kuɗin da aka kashe, ko da local government guda biyar aka je aka gyara makarantunsu gabaki ɗaya na firamare da sakandare, zai gyara musu.
To amma sun fitar da adadi ne?
Shi ne ce da za a gaya ma abin da aka kashe, ai ba su fitar ba ko ba su fitar ba. Saboda wataƙila an ƙirƙiri abin ne don wasu su amfana, su masu yin su amfana, ba don ƙasa ta amfana ba.
To ina batun kalaman shugaban ƙasa ne ce buɗaɗɗiyar gwamnati ce?
A'a, wannan gwamnatin ba buɗaɗɗiya ba ce. Abin da ake nufi buɗaɗɗiyar gwamnati, idan wata ya yi ya kawo kai, wannan gwamnati za ta ce to a wannan watan abin da gwamnati ta yi kaza da kuɗin da ya shigo wa gwamnati kaza ne, kuma wannan kuɗin an kashe su ta waje kaza, waje kaza, waje kaza, waje kaza, waje kaza. Daidai ₦10 da gwamnati ta kashe sai ta sa ta a ciki, ₦10 bairo aka siya a ofis kaza. Ita ce buɗaɗɗiyar gwamnati. Ta faɗa abin da ta yi, ta faɗi kuma nawa ya shigo mata. Sannan buɗaɗɗiyar gwamnati wacce ta ba da dama a soke ta ko a yabe ta, buɗaɗɗiyar gwamnati ce, wacce ita ce gwamnatin farko da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shugabanta. Ka fahimce ni? A cikin jawabinsa na farko yake cewa shi ba ya fi sahabbai ba ne ‘yan uwansa ya sa suka zaɓe shi, kuma mafi rauni a cikinsu shine mafi girma a idonsa har sai ya tabbatar masa da adalci. Mafi girma a idonsa shine mafi rauni, sai ya tabbatar masa da adalci. Sai ya ce in na kauce kar ku bi ni, ku taro ni, in na tafi daidai ku biyo ni. Ma'ana buɗaɗɗiyar gwamnati ta gaya mutane ya ake ciki, sai su ce da ita to nan wajen kun samu kuskure, ba haka aka tsara kuma ba haka ya dace ba, kaza ya dace a wajen, sai a dawo a gyara. In ka duba wannan gwamnatin sai ta.